وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد يا قوتة صلى الله عليه وسلم، صلوات الله وسلامه عليه بلا انقطاع ولا نفاد، يكون عليه مسرمدا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina taya kaina farin ciki da ku baki ɗaya na zuwa wannan majalisi da aka haɗu don tattauna magana cikin wannan bawa na Ubangiji mafi soyuwa cikin bayin Allah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda Ubangiji ya yi wa arziki da soyayyar manzon Allah, lallai Allah ya ba shi abin da babu kamar shi. Ita ƙaunar annabi ita ce saman duk wani abu da ake nema gurin bawa. Idan ka samu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yanki ka samu cikin abin da Allah yake nema ba, a'a, duka ka samu. Duk abin da ka samu bayan ƙaunar annabi, duk wani abu da ka samu bayan ƙaunar annabi, ana jiran ka zo da ƙaunar manzon Allah. Idan ka samu cikakkiyar ibada, ko ka samu cikakkiyar biyayya, ko ka samu cikakkiyar komai, in ka samu cikakke ba ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to lallai ana jiran ka kawo san manzon Allah. Amma idan ka samu ƙaunar annabi, ko da ba a sami wani abu ka bayanta ba, za ta zame maka jagora zuwa ga rahamar Ubangiji. Sabida annabi sallallahu alaihi wasallam shine mi'iyari, mi'iyari na Allah. Allah da annabi yake auna bayi, gwargwadon sanka da annabi, gwargwadon alaƙarka da Ubangiji. Shi yasa za ka ga an shiga aljanna da yawa ba da bauta ba, dalilin son manzon Allah. Wannan majalisi ba bayani zan yi a ciki ba, duba da yanda Allah ya yi wa gurin arziki da wannan manyan maluma. Karamci ne gare ni a ce har an bani wata kalma da zan iya faɗi a wannan guri. Muna godiya kuma muna ƙara cewa mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kulla alaƙar mu da annabi. Abin da zan faɗa bai wuce kalma guda ɗaya ba, kamar yadda malam ya gama shigar da mu cikin lissafi. Na so a ce bai tafi ba, ni ma in bashi nawa lissafin. To amma khairan, annabi sallallahu alaihi wasallam shine sirrin duk rayuwa, duk rayuwa. Babu wani abu da Allah ya kewaye cikinsa ba sayyidina Rasulullah, babu shi, babu. Duk yanda ka kai ga nema ko yanda ka kai ga bincike, ba za ka iya tsallake annabi a komai ba, sai dai in kai ne baka gan shi ba. Misali, zan taƙaice abun a yan kulaimat, kamar yadda wannan baharan da suke gabana da kuma abubuwa da aka yi tanadi da za a gabatar a wannan guri. Misali, akwai wani sirri guda biyar, guda biyar. Ita wannan biyar ɗin, malam, ita ce ta kewaye ko'ina, kuma a biyar ɗin ɗaya ce take fita. Wasu za su ji kamar ana lissafi kawai, ana lissafi. Malam, a cikin lissafin karatun yake. Wannan shine makarantar maulidi, ka ji abin da baka taɓa jin shi ba.
Wani kuma tunani yake a wani littafi zai je ya buɗa, ba littafi zaka je ka gani ba. Wannan falala ce daga Allah yake haska waɗanda ya so su sani, ta sillarsu kuma sai wasu su sani, wanda yana nan maktub tabbatacce cikin hadisin Annabi. Allah yana sanar da wasu bayi abin da shi Allah ya nufi su sani, ko da bai zo a littafi ba ko a hadisi. Wannan ya tabbata hadisi hasani. Annabi ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce kai ƙoƙari ka zamo ɗaya daga cikinsu. Wannan abu guda biyar shine kewaye duniya baki ɗaya. Biyar, za ka ga abu guda huɗu, akwai abin da huɗu ne amma biyar ne, akwai abin da kuma shida ne amma biyar ne. Saboda biyar ɗin ita ba ta canzawa, shida sai ta dawo biyar, huɗu kuma ta koma biyar. Misali, huɗu ta koma biyar, kaga in ka ɗauki sunan Allahu, harafi guda huɗu ne a rubuce. Allahu, alif, lam, lam, haƙuri, Allahu, huɗu amma biyar ne. Ina ɗayan ta ɓuya? Wannan shaddar lamun guda biyu ce. Haɗuwar mai ɗauri da mai wasali sai aka yi idigamin lami cikin lami, sai ya haɗe aka yi shadda. Allahu, da za ka yi kitaba a rubiya dole sai ka rubuta wannan lami ɗin. Harafi biyar ne. Idan ka dawo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harafi biyar ne amma huɗu ne, saboda shi ma tsakiya akwai mimun. Mimun ɗin harafi biyu ne, da mai ɗauri da mai wasali, haɗuwarsu sai aka shigar da wannan mimun ɗin cikin wannan. Amma in za ka furta biyar kake faɗa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyar. Idan ka koma, kaga nan huɗu ta koma biyar. Fadimatu, fa, fa'un, alif, ga ba'un ko ga mimun ga takuri, kaga biyar. Fadimatu, biyar. Idan ka koma shidan da take dawowa biyar kuma, gabas nawa ne? Ɗaya. Yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, nawa ne? Shida. Shida ne amma biyar ne. Ya aka yi ta zama biyar bayan gashi a zahiri shida ne? A biyar ne. Suka koma Qur'ani: awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. Shin sama da ƙasa ba a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Nawa kenan? Ɗaya. Sama da ƙasa ɗaya, kaga biyar. Ina ɗaya shidan da ta dawo biyar? Buniyal islamu ala ish? Khamsin. An gina musulunci akan abu biyar, amma ba biyar ba ne, shida ne. In ka lissafa shida ne. Shahadatu Allah ilaha illallah nawa? Wa anna muhammadar rasulullah nawa? Wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmu ramadana, wa hajjul baiti. Shida zaka irga. Amma dolan ka kace shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nawa? Ɗaya. Sai biyar ta fita. Kwanakin aikin gwamnati guda nawa ne? Biyar. Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday. Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya nawa ne? Biyar. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Da Allah ya tashi sai baka sallah, sai baka, sai ya ce me? Annabi ya faɗa, ya ce u'titu kamsan, ko an bani abu guda biyar wanda ba a ba wani na ba. Can kuma a hadisi Annabi ya ce khamsun bi khamsin, biyar da biyar, biyar na dukan biyar, biyar in ta faru sai biyar ta faru. Babu lokacin kawo su gabaki ɗaya. In yatsunka guda biyar ne na hannu, na kafanka guda biyar ne. In an samu ƙari sai a samu mai cindu guda shida, ko a samu wanda ba shi da ɗaya guda huɗu. Shine waccan hudun da take komawa biyar da wannan biyar ɗin shidan da take dawowa biyar. Idan ka dawo, in ka dawo sama, Allah yana da wasu mala'iku guda huɗu. Tsakiya, ƙasa, guda gaba ɗaya biyar ce ta riƙe ta. Kaga sama, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Muhammadu Rasulillah. Idan ba ɗayan wannan hudun duka ba su da amfani. In ka dawo tsakiya, su ne me? Ashratul ulul azmi min ar-rusul. Guda nawa ne? Biyar ne ko? Wa minka ya Rasulullah, wa min Nuhin, wa Ibrahima, wa Musa, wa Isa. Nawa? Biyar. Muhammadu Rasulullahi biyar. In ka sauko, ka shigo cikin, ka sauko ƙasa, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar al-Faruq, Sayyidina Uthman ibn Nurayn, Imam Ali Abu Sibtaini, Muhammadu Rasulullah, biyar.
In ka shigo cikin gida, Nana Fatima, Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, Al-Hasan, Al-Husayn, Muhammadur Rasulillah, biyar. Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi Nana Fadima annabi na shekara 35. Sannan lokacin da ta shekara 5 annabi ya yi Isra'i, da ya je kuma ya karɓo sallah guda biyar, guda 50 ce, sai aka rage biyar biyar ta koma guda biyar. Duk to mu lissafa sallah sai in ba da lasfika shikenan. Me yasa sallah ta zama haka? Sallah ta zama biyar, me yasa? Asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, biyar haka yake? Asuba raka'a nawa ce? Biyu. To ana yi maka ishara annabi zai rayu a gari guda biyu ne kawai. Zai rayu a Makka, zai rayu a Madina. Shikenan kawai. Azhar raka'a huɗu ce. Idan ka lissafa huɗu, ka lissafa huɗu, biyar so huɗu nawa? 20. Haka ne? Ga la'asar ɗinka, biyar so huɗu nawa? 20. In ka haɗe 40. An aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Mece ta rage maka? Isha da magriba. Sai ka ɗauko isha. Raka'a nawa? Huɗu. Biyar so huɗu 20. In ka haɗa ta da azahar da la'asar nawa? 60. Me ya rage maka? Magriba. Raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata kasaru? Ba a yi mata. Shekara annabi nawa? 63. Sallar ka gaba ɗaya tana gaya ma rayuwar manzon Allah ne. To da haka ga mu a Rabi'ul Awwal ko 12. Me yasa 12 ga wata aka haifi annabi, bayan ga 1 ga wata, ga 2 ga wata, ga 3 ga wata? Saboda idan ka ɗauki Aminatu, Aminatu ko Aminatu, duk yanda ka ɗauke shi harafi biyar ne. Ko Aminatu ko Aminatu duka harafi biyar ne. In ka ɗauko Abdullahi, shi kuma harafi bakwai ne. In ka haɗa biyar da bakwai nawa? 12. Sai 12 ta haɗu ta shigo da shi ranar 12. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabil kiram wa alaina ma'ahum ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin bughayat al-ittisal mutar rasul wa.